Wasu abubuwa suna wakana a ƙasar Mali tsakanin ɓangaren sojoji na fama da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a mabambantan wuri a tsakanin kwana biyu, wato jiya da kuma yau 2 ga wannan watan da muke ciki. Za mu fara bayyana muku da cewa a ranar jiya 1 ga watan Yuli shekarar 2025, wasu ƙungiyoyi ko kuma wasu mutane masu ɗauke da makamai wanda ake kyautata zaton ƙungiyoyi ne wanda suke ikirarin samar da ƙasarsu tasu ta kansu, wato fama, sun kai wani hari ko samame a wani sansanin sojoji da yake Bulkaisi, inda suke sama motoci da kuma babura ba don komai ba domin tayar da ƙayar baya a cikin garin da kuma rarraba kawunan sojoji, haka zalika da tabbatar da aniyar su ta ta'addanci a cikin garin. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, sojoji na ɓangarori daban-daban da wanda suke zaune a barikin sun samar da zaman lafiya cikin ƙanƙanin lokaci, inda suka fantsama suka kuma kare kansu cikin zumma da izza, wanda hakan ya ba su damar fantsama duk ƙungiyoyin da suka kawo musu, wato tawagar da ta kawo musu hari a barikin ta sojojin. Kamar yadda rahotanni ya bayyana daga gwamnatin ƙasar Mali, lamarin ya faru ne kimanin ƙarfe 10 na safe, inda 'yan ta'addan suka yi ƙoƙarin kutsawa cikin barikin ba don komai ba domin su kashe sojojin da suke wurin. Amma cikin iko da yarda na Allah da kuma ƙwarewa irin ta sojojin, hakan ya ba su damar daƙile dukkanin wannan abu, wanda cikin ƙanƙanin lokaci aka samu nasarar kwantar da wannan tarzomai. Baya da haka kuma al'ummomin da suke zaune a cikin garin sun tabbatar da cewa a halin yanzu komai da komai ya lafa, babu wani abu da yake wakana a wajen. Sai dai kuma jami'an tsaro suna ci gaba da sanya ido a ɓangarori daban-daban, musamman ƙauyukan da suke kusa da birnin. Baya da haka kuma jami'an tsaro suna sanya ido ƙwarai da gaske akan duk wani wanda zai shiga da kuma wanda zai fita cikin garin, musamman ma wurin da yake kusa da barikin sojojin. Wannan yana daga cikin aniya da tabbatar da ingantaccen tsaro da sojojin suka yi ikirari tsawon lokaci. Idan muka dawo a yau 2 ga watan wannan na Yuli da muke ciki shekara ta 2025, makamancin wannan ya faru a cikin garin Timbuktu, wanda jami'an tsaro suka yi nasarar kai wani samame na musamman ga wasu ƙungiyoyi na Azawad wanda suke ɗauke da makamai masu ikirarin kafa ƙasarsu ta musamman. Amma al'amarin da ya wakana a ranar yau, jami'an tsaro sun bayyana ma manema labarai cewa 'yan ta'adda a saman motoci da baburori sun yi yunƙurin kutsawa birnin na Timbuktu ne ba don komai ba domin su yi wasu sace-sace da kuma wani kashe-kashe da kai wani ƙazamin hari ga fararen hula, inda cikin zumma jami'an tsaron suka yi nasarar dakatar da wannan yunkuri. Baya da haka kuma suka yi nasarar kama 'yan ta'adda da dama da kuma hallaka masu tarin yawa daga cikin 'yan ta'addan. Abubuwa masu mahimmanci a cikin wannan al'amarin da ya wakana cikin kwana biyu yana kamanceceniya da abin da shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar General Tchiani Abdulrahman Chef d'Etat President de la République ya bayyana a tattaunawar shi da manema labarai, kan cewa ana ci gaba da ba 'yan ta'addan umarni akan su ringa kai hari ba tare da shakar lumfashi ba. Wannan zai ba da damar tayar da ƙayar baya ko kuma ya kawo rikici da saɓani ga fararen hula da suke zaune a cikin ƙasar da gwamnatocin da suke mulki, wato sojojin. Wannan shine aƙida da kuma alƙiblar da shugabannin 'yan ta'adda suke ƙoƙarin ɗora su akan wannan hanyar tsawon lokaci. Sai dai cikin iko da yarda Allah, Allah yana ba jami'an tsaron nasara a yawancin lokutan da suke kaiwa. Sai dai kuma yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, ana samun akasi a mabambantan wajaje. Kamar yadda janar mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Mali ya bayyana ma manema labarai, ya ce 'yan ta'addan sun ƙoƙarin shigowa ne tsakiyar rana lokacin da zirga-zirga ta yi lafa, kuma sun yi amfani da wannan damar inda suka saje da masu ziyarce-ziyarce ko kuma tafiya wanda suke ƙoƙarin shiga cikin garin na Timbuktu, inda cikin ikon Allah jami'an tsaro suka yi nasarar gano su cikin ƙanƙanin lokaci. Haka zalika jami'an tsaron sun yi amfani da damarmaki daban-daban, wato an tayar da wani jirgi na musamman bayan da jami'an tsaro suka tasa su zuwa cikin dazuzzuka. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi musu ruwan wuta, wato lugude. Wannan shi ya ba da damar hallaka su da babbake wasu manya-manyan kayayyaki, inda jami'an tsaron sun tabbatar ma manema labarai da cewa sun kama wasu kayayyaki wanda za a iya amfani da su. Sai dai kuma dalilin amfani da jirage da aka yi wanda suka yi musu lugudan wuta ya sanya wasu daga cikin motocin da 'yan ta'addan suke kai sun babbake. Haka zalika an kama 'yan ta'adda masu tarin yawa, inda aka tabbatar da cewa mutum 13 sun ƙone a cikin ruwan wutan da aka yi. Baya da haka kuma al'ummar gari sun tabbatar da cewa za su ci gaba da sanya ido da kuma bayar da cikakken bayani ga duk abin da yake ƙoƙarin shigowa cikin garin wanda ba ya kwanta musu ba. A halin yanzu za a iya cewa ƙura ta lafa, kuma babu wani abin da yake wakana a cikin garuruwan guda biyu gabaki ɗaya, kuma mazauna garin sun tabbatar da cewa a halin yanzu komai yana wakana kamar yadda aka saba, ba wani sauyi.